Abba Gida Gida ya sake dawowa rusau a Kano. Duk wanda ya yi ya talauta al'umma bai ishe shi ba, yanzu ya sake dawo sabuwar dal, ya je wani kasuwa ya fara rusau. Dan girma Allah, me amfanin wannan rusau din? Ka riƙe mana kai gwamnati a ce ka yi revoking ɗinta, ka mai da ta wata masana'anta ko ka mai da ita wani abu. Me amfanin wannan zunzurutun dukiyan ka sa da ka rusa shi? Me amfanin ta? Wani irin zuciya ne kawai fa wannan abu fa? Duk idan ka yanzu wayancan guraren da aka rusa ba mu mutu ba, bai sauka ba, bai wuce shekara 2, bai kai shekara 2 akan mulki ba, ya fara siyarwa wasu wannan filayen. Duk wannan fati siyasa siyasa ce fa. To wayannan duk abin da kuna yi, kuna tsammani Allah baya ganin ku? Kawai dare ɗaya, saboda kawai ba ka son wani, ka lalata shi, ka wargaza shi, ka fitar da shi daga hayyacinsa. Masu kuɗi nawa suka lalace a wannan gwamnati? Masu kuɗi nawa suka talauce? Kuma me dalili? Nadiran da gangan kawai mutane suna zaune a kasuwa, kace ka sa greda, kawai su tashi dare ɗaya. A ina aka yi? Wace mahaukaciya gwamnati ne wannan? Wannan shi ne rayuwar da muke tafiya. A wani kawai idan kana wani fati, in baka ba fatin sa kai ba, kawai sai ya wulaƙanta ka, ya kaskanta ka. Wannan kawai shine yanzu siyasar da muke ciki a Nigeria. Wallahi azimu, mu siyasa bata amfane mu a Nigeria ba. Da akwai ɗinta gwara babunta. Gaya mana me siyasa ta amfana mana in banda cin mutunci da cin zarafi? Kwanan nan nake ji ana yi wa wani interview a Kano, ya ce nan ka daɗe, a wannan kes da aka yi na tsakanin sarakuna, mun ga cewa ga yanayin kes yadda ya kasance, kuma abin nan ya faru a Katsina, a Sokoto, a ina. Shi wannan mutumin yana buɗan bakin sai ya ce, to yanzu duk inda ka irgan nan, a Adamawa ya faru, a kaza ya faru, ya irga. Sai ce duk inda ka irgan nan, ya ce arewa ne. Mu ne kawai muka raina shugabanninmu da sarakunanmu. A kudu ba sa yi, a kudu ba sa yi. Saboda me? Kai kana gani a'a, ko da wani abu ne, ka dubi mutuncin al'umma. Ko ba wani abu, ka dubi wannan gidan na musulunci ne. Ka dubi cewa wannan Sheikh Usman Dan Fodiyo ne ya kafa wannan gidajen. In ka wulaƙanta wayannan gidajen, ka wulaƙanta addini ne. Wannan kadai idan ka yi tunani, ka rabu da su ka tafi. Kai kuma naka yana da iyaka, su kuma ba su da iyaka, sai mutuwa. Kuma idan ka cire wannan din, ba kai zaka shiga ba, a zuriyanka ba mai shiga, sai dai a dangi wayannan mutane ne zaka ɗauka ka sa wani. To me naka? Amma in ya tabbata mutum ya yi laifi wanda ya kai a cire shi, a cire shi, wannan daidai ne, don ba wanda ya fi ƙarfin doka. Amma kawai haka nadira saboda siyasa, a guntule nan, a guntule can, a yi can, a hada fitina. Menene shi muke buƙata? Ko shinkafa muke buƙata? Shi muke buƙata ko masara muke buƙata? Shi muke buƙata ko hanya muke buƙata? Shi muke buƙata ko asibiti muke buƙata? Shi muke buƙata ko makaranta muke buƙata? Dan girman Allah, shugabanni mu, ku ji tsoron Allah. Amanan da muka ɗanka mana, kar ku saka mana da azabtarwa. Saboda haka Hausa suka ce ruwan cikin cokali, ko ba haka ba, ya ishi mai hankali ya yi wanka da shi. Hausa kuma suka ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ko, to maza ka nemi ka sa naka ruwa. Inda Allah zai danki Amerika a lokaci ɗaya tana kururuwa har yau nan fa ba a kashe ta ba, to kai gwamnatin Nigeria a nawa kike? Gwamnoni a nawa kuke? Ministoci a nawa kuke? Kwamishinoni a nawa kuke? 'Yan sanda a nawa kuke? Sojoji a nawa kuke? Saboda haka yan uwa musulmai, a taƙaice wannan shine, mu ji tsoron Allah. Inna batsha rabbika lashadid wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhzahu alimun shadid. Yace haka ne Allah ya ce haka muke in muka danki alkaira alkarya, wannan alkaryan kuma azzalima ce, in muka danke ta, inna a wa kazalika akhadhu rabbika, hakan nan ne rukon ubangijinka yake, iza akhadha alqura, idan ya danki alkarya, wa hiya zalimatun, wannan alkaryan mutanen cikin, shugabannin cikin suka zama azzalimai, to ko sai cewa inna akhzahu, dankar ubangiji, alimun, mai raɗaɗi ne, shadidun, mai sanadi ne. A aya ta ƙarshe Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, shin sun ba za su tafi ba ne a doron ƙasa su gani?
Yanzuru kaifa kana akibatu ladina min qablihim, su duba makomar waɗanda suka gabace su. Kanu ashaddu minhum quwwatan, sun fi su ƙarfi, sun fi su yawan daɗewa, sun fi su komai, amma Allah ya halaka su. Ina Samudawa? Duk Allah ya halaka su. To saboda haka ba za ku yi ku je ku yi ku duba ba.